Babu uwar da take haihuwar ɗanta ta ce taya da shi ba ta son shi.
Karuwa bato.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ta bawa.
Ciki ta je ta kwaso.
Gaskiya abin da na sani, yallaɓai, shine tsakanin Nabila da Lailu suna mu'amala mai muni, wanda Lailu ya ɗauke ta a matsayin kamar tamkar matar shi.
Na ga abin da yake shiga tsakaninki da shi, shi yake shiga tsakanina da shi.
La haula wala quwwata illa billahi aliyul azim.
A halin yanzu sassauci ɗaya za mu iya maka a matsayin mu na iyayen yarinya. Kuma sassaucin da yake illa ka auri ƴarmu Nabila ba.
Wa, Nabila zan aura?
Menene yau kake guduna?
Kuda kesh! Kuda kesh! Kuda kesh! Kuda
A gaskiya ni yanzu ba aure ba ne a gabana ko kuma wata soyayya. Barikin ce kawai.
Idan na kuskura na cikin buɗe baki kin ƙara yin magana, sai na yi miki rashin mutunci, mara kunya, fitsararriya, ɓarauniya.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Wato abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu dama fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.